Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, da farko jinjina ce da kuma godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zaɓe mu cikin halittunsa, ya mai da mu mu ne 'ya'yan Adamu, muka zama masu cin arzikin lafiya da kuma uwa uba arzikin Musulunci. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba zuri'anmu aka kalla ko shaharanmu ko tattalin arzikinmu ko wani abu na al'amarin duniya ya sa muka ci wannan arziki ba. Cikin mashi'arsa da ganin damansa, ba mu roƙa ba, ya yi ni ya yi ku duka a matsayinmu na musulmai. Kuma wannan arziki da muke ci bai bar mu a haka kawai ba, sai da ya ajiye mana manhaji wanda shine wannan littafi Alƙur'ani. Littafi ne wanda manzon Allah ya masa kirari sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya riƙe shi insha Allah babu bata. Ya ɗauki hanya ne sambal na tafiya zuwa ga Darul Salam, shine gidan aminci, shine gidan aljanna. Ashe kenan kamar yadda dokta yake faɗa, duk wanda ya sake kan wannan manhaji to zai sha wahala a duniyance, balle uwa uba ranar gobe kiyama. Fatan mu da roƙon mu a matakin farko, Allah ya sa kar mu yi nadamar rayuwa. Allah ta'ala ya sa mu yi alfahari da kasancewa mu musulmai da kuma aiki da muka yi da wannan littafi wanda kundi ne ga tsarin rayuwar musulmi baki ɗaya. A wannan ababin muƙaddima ina mai shelanta godiya ga Allah. Abu na biyu kuma shine taya 'yan uwa murna wanda Allah ta'ala ya sa suka iya jurewa, suka yi haƙuri, aka karanta adadin shafin da ya kai 604 tare da su daga farko zuwa ƙarshe. Kuma alhamdulillahi ma ce sun karanci abin da ya zama manhajin rayuwar musulmai ne gaba ɗaya. Dukkan abin da ke cikin Alƙur'ani rayuwa ne na duniya gaba ɗaya, har da wanda ma ba rayuwar musulmi ba. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Dukkan abin da ya kamata ɗan adam ya riƙe dan ya tsira a duniyance da lahirance, wannan Alƙur'ani ya ƙunsa gaba ɗaya a cikinsa. Don haka su sun ci wannan arziki na har a gaban Allah yanzu sun sauke wannan haƙƙi bisa shaidan malamansu cewa sun iya gwargwadon abin da suka iya. Na ji daɗin wannan kalma da dokta ya faɗa saboda faɗi irin na Alƙur'ani. Ƙur'ani yana da girma, yanzu aka fara ba a yi komai ba. Wanda ya hadda ma ragewa ya yi, saboda a ƙarƙashin Alƙur'ani kawai akwai ulum, darussa ne ɗaiɗai mabambanta sun kai guda 20. Bayan haddan Alƙur'anin za a zo a yi fassaransa, sababin nuzulin kowane aya da surorin da suke ciki, adadin ayoyin Ƙur'anin sai an koya, tafsirin Alƙur'ani da sauran ilmomin da suke da alaƙa da Alƙur'ani har yanzu ba a taɓa su ba. Shi kansa Alƙur'anin karanta shi nagartacce shine sai in an ɗauki wani lokaci kuma an jajirce ana yi. To alhamdulillah, ina taya ku murna wayannan iyaye da suka yi wannan al'amari na karanci Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe tare da shaidan malaman su cewa wannan abu an yi gwargwadon abin da za a iya. Akan wannan gaba ina tunatar da su kansu malaman da su mu ƙara zamowa cikin shiri. Duk lokacin da ya zama za ka sa ɗalibi a gabanka ka koya masa Alƙur'ani, ya zama hadafinka Allah. Wannan abin da dokta yake magana na lalacewan tarbiyya, wallahi yana da asali daga shi kansa mai ba da abin. Wani bayi da shi yake koyarwa, wani yana da shi yana yi ba don Allah ba. Don haka zai karantar ɗin ko ya gwanance, amma tasirin abin da ya koya wa ɗalibin da ya koya ba za a gani a jikinsa ba. To ko da malamin yana da abin da zai bayar, ya gwanance, ya yi tsakanin shi da Allah, wanda aka koyawa idan niyyarsa, hadafinsa ba Allah ba ne, ya shigo ne ya shiga layin 'yan yayi, to ba za a ga tasirin Alƙur'anin ba. To shi kuma hatsarin da ke cikin a iya ba a yi aiki da shi ba shine wailun liman alima thumma la ya'mal wa wailun liman la ya'lam. Azaban wailun ta tabbata ga wanda ya sani ya ƙi aiki. Manzo Allah ya ce azaban wailun ta tabbata ga wanda kuma ya ƙi sani. Shi ma jarabawa ce. Dan haka dole in an sani sai an yi me? Sai an gwama shi da aiki. Yanzu manhajin Qur'ani gaba ɗaya duk rayuwar musulmai ne da rayuwar ma wanda ba musulmi ba a ciki duniyar mutane gaba ɗaya. To kenan kamar haka ake cewa yanzu wayannan iyalai, wayannan mata sun kunshe ko sun karance abin da ya shafi manhaji da tsarin rayuwar duniya gaba ɗayanta. Me ake nema a wajensu a matakin farko shine aiki. Ba za ki fahimci aikin ba sai fa in kin zauna kin karanci ma'anonin shi kansa Alƙur'anin. Don haka ina mai cewa idan kun taka wannan matakin, don Allah abin da muke roƙonku shine misalin abin da shi dokta ya magana akan taɓarɓarewar tarbiyya, don Allah a ga tasirin abin da kuka koya a wajen mazajen ku su shaida haka. ‘Ya'yayen da kuka haifa a ga tasirin abin da kuka koya a kansu.
Makwabtan da kuke rayuwa tare da su, a ga wani abu na abin da kuka koya sun ci gajiyarsa, saboda an samu wani abu na sassauci wacce yanzu ta iya karanta Alƙur'ani ya canja wani abu na ɗabi'arta. Ya ishe ki ishara, duk wani abin da kika sani a rigima ne a duniyance, ba wanda Allah bai kawo wanda ya fi wanda yake tare da mu a yau wanda warakansa yana cikin Alƙur'ani ba. Yau kaɗai in kika ɗauki Suratul Baqara, tana da umarni da hani guda 1000 cikinta. Nawa kika sani? Wannan kuma abin da ya wuce kaman ka ce kashi 5 ne cikin ɗarin abin da Ƙur'anin ya ƙunsa. Da wannan nake cewa a matsayinki na uwa, kina da tarbiyya ko kina da irin mu'amala na amana irin yadda misali Luqmanul Hikma ya zama ya mu'amalanci ɗansa? Ke yanzu kin karanta, kin taɓa zama tsakaninki da 'ya'yanki a babin nasiha? Kin fahimci ayoyin Allah ne mahaliccinmu, wanda babu wani abu mai adalci a duniya kamar ayoyin da Allah Ta'ala ya magana da mu a kansa, shine Alƙur'ani. In har haka ne, akwai fahimta ya kamata ki koya cikin Suratul Baqara, yaya za ki yi ki shayar da 'ya'yanki kan abin da ake gujewa na daga baƙin cikin haihuwa ya zama bai same ki ba. Ya isha ishara, in kika shiga Suratul Ali Imran misali, za ki ga shi kansa ɗan ma kafin a haifa ake taransa da addu'a, ba sai an haife shi tukunna in ya lalace ake ce ya Allah ba. Da wani hadafi kika aihu? Ina son ya Allah ka bani ɗa ne da niyan kaza. Tun daga farko ake farawa, ba sai ya zo duniya ba tukunna in ya girma a ce me yake so yayi. Amma ƴaƴayenmu, kamar yadda mu dokta ya magana, sai kaga yaro hatta in ma a boko ne a duniyance, sai ya gama sakandare lokacin uban yake tuna wani course zai karanta. Uban bai tsara masa sciences za ka yi ko commercial ko kuma art ba, saboda babu hadafi aka haife shi. Amma ga Nana Maryam, ita inda ta ɗaga hannu tana addu'a, ita ga bukatan da take da shi. Allah ka bani ɗan ne ga abin da take bukatan ta samu. Ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Zakariya, duk waɗannan sun yi addu'a suna neman ƴaƴan kafin su zo ga hadafin su akan ƴaƴan. Don haka ki sani Qur'ani ne. Kika shiga Suratul Nisa'i, sura ne naku na mata. Kin fi kowa kasancewa mace tunda kin karanta ayoyin. Amma a har yau baki yadda akwai kishiya a duniya ba, kuma babu zaman lafiya tsakanin kishiyoyi. Kuma a shafin farko Allah ya magana akan kishiya. Kaga sun fara magana ko kamar kuna musa da maganar Allah kenan. Dole sai kin yadda da wannan Allah da yafi kowa adalci, shi ke da Qur'ani, shi ya saukar da shi yanzu kika karanta, muka taru mu tiya ku murna. Kin yadda ayoyin Alqur'ani ne kin karanta, wallahi ki sallama. Duk wanda kika ga tana fargaban wata ta zo kanta, wallahi bata shirye gaskiya ba ne, da wani abin da ta kulla na rashin gaskiya. Amintacciyar da ta yadda a kawo wata, a ƙaro wata, a ƙaro wata, sai an cike hudun nan. Kowa ta zo, kowa ta iya allanta, ai sai ta wanke. In kina jin kalmomin sun ɗan yi nauyi, Suratul Nisa'i ne, suran ku ne na Alƙur'ani, naku na mata ma. To amma abin da ya kamata a daidai maganan da dokta ya yi, alhamdulillah, yanzu makaranta an buɗe na mata, kun yi karatu, Allah ya sanya alkhairi da albarka. Malam, ina ba da shawari wa hukumar makaranta a buɗe makarantar iyaye ma maza. Dan in muka zo ta kansu su ba za mu yi sassauci ba, bari in juyo in kalle ku maza. Allah ko babu daga kafa. Babban inda matsalan yake kenan, ba check and balance. Ai ta koro mata ana sa su a karatu, sun yi sun iya, mu ta kafa musu hujja, malaman su sun yi sun gama, masu nasiha ranar closing sun musu. Ina ne ake samun gaban da za a cashe maza? Yana assalamu alaikum ya gudu ya bar ku a masallaci. Ba zai ji gaskiya ba. Majalisin karatu ɗaya can, can biyu, uku, huɗu, biyar can, duk bai zo na a ko ɗaya ba. Nan ne za ka gane matanka ta yi ƙoƙari da ta jure aka yi ayoyi sama da 6,000 da ita. In kullum tana zuwa fa makaranta ana karanta mata shafi ɗaya ne, to sai da ta yi zuwa sau 600 kafin aka ce ta gama. Kai yanzu a matsayinka na wani uba miji, yanzu da nake maganan ta yi haƙuri da kishiyoyi, wani na nan yana murna, malam ya iso ta kan inda maudu'in yake. To kai in an zo ta kanka kuma aka ce ka sauke hakkinka na haihuwa na su kansu matan, ai naka ba zai misaltu ba. To amma baka je makarantar an yi haka da kai ba. Yanzu wani bai yi sauka irin haka ba, amma yana ma matan muzurai. So tsakani da Allah dole sai an samu check and balance. Su sun zo makaranta sun koya, mu ma mun je makaranta mun koya. To insha Allah in aka samu haka, abin da dokta yake magana na taɓarɓacewan tarbiyya sai a same shi ta inda ba za a samu wannan rigima ya zama na akwai tafka da warwara ba. Don haka ya ku ƴan uwa, Qur'ani babu abin da bai kunsa ba, alkhairi da albarka ya kare ga wannan littafi. Allah Ta'ala yana gaya wa manzon Allah wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Wallahi ɗaukaka ne ga manzon Allah kuma ɗaukaka ne ga duk wanda ya karanta Alƙur'ani. Don haka ɗaukaka Allah Ta'ala ya baku, kar ku yi watsi da matsayinku. In cikin gidanki ku 10 ne misali mata, daga ke har 'ya'ya, ki bambanta da su su bi bayanki. Idan ya zama na a makwabta akwai mata 100, ya zama ke kina da bambanci saboda kin karanta Alƙur'ani. Allah zai tambaya. Wannan amana daraja da kuka samu, kar ku yi wasa da shi. Muna fata Allah ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da kuka karanta.
Addu'a kuma ba za ta gushe ba ga waɗanda suka tsaya a kanku ganin cewa sun ba da wannan amana na karantarwa. Amma su sani har yanzu ina ƙara ba da shawari malam. Karatu alhamdulillah in an same shi tartil kamar yadda na faɗa, ba zai zama ya ba da abin da ake nema na hadafin su fahimci abin da ke cikin Alƙur'ani ba har sai sun fahimci wani abu na ma'anoninsa. Mata, Allah ya ƙara albarka, akwai jajircewa na zuwa makaranta. Amma babu laifi ina ba da shawari wa hukumar makaranta ya zama na koda ba tafsirin Alƙur'anin ba, maudu'in abin da kowace sura na Alƙur'ani ta ƙunsa a riƙa karantar da su. Wannan shine zai zama mun bambanta kanmu kamar yadda Allah ya faɗa kamar mathalil himari yahmilu asfara. Kullum a yaye ɗaliban amma babu tasirin karatun a tattare da su. Hakan zai samu ne in sun fahimci abin da Ƙur'anin ya ɗauka. Maganan Allah ne mahaliccinmu wanda maganan da ba kamata a bayan ƙasa gaba ɗaya. Don haka in kin karanta yau ɗin nan kin cancanci kowane irin tukuici a ɗauka a baki, amma in kin gwama da aiki. Don haka muna fata muna roƙon Allah ya ƙara mana albarka, Allah ta'ala ya amfanar da mu wannan tarayya da muka yi a nan. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya sanya mana a mizanin kyawawan ayyuka. Malamai da suka yi wannan aiki Allah ta'ala ya karɓa mana. Irin yadda muka taru a nan kuma Allah ya jama'a mu a jannatul firdausi. Inda na yi daidai Allah ba mu ladansa, inda kuma na kuskure ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana da ni da ku baki ɗaya.